الهلال المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي. رمضان يا ضيف الورى، قد زرتنا في الموعد، كنا على جمر الغضا.
نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Yau muna 11 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya zo 28 ga watan biyu 2026. Muna nan a cikin Suratul Baƙara, za mu tashi aya ta 276. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يمحق الله الربا ويربي الصدقات، والله لا يحب كل كفار أثيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا، وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسالاته، فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala, wanda dukkan hukuncinsa adalci ne, dukkan labaransa gaskiya ne, shi ke yin hukunci da adalci, shi ya san maslahar bayi, shi ya san abin da zai amfane su a duniya, shi ya san abin da zai amfane su a lahira, shi ya san abin da zai cuce su a duniya, shi ya san abin da zai cuce su a lahira. Ko bai sanya kunci ko damuwa ko takura ko tsanani a cikin wannan addini da wannan shari'a da ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ita ba. Da abin da Allah ta'ala ya ce a yi, a cikin yinsa akwai alheri a duniya, akwai alheri a lahira. Duk abin da Allah ta'ala ya ce a bari, a cikin barinsa akwai alherin duniya, akwai alherin lahira. Da haka Allah ta'ala ya yanke hukunci na ƙarshe akan kuɗin ruwa Yace yamhaqullahu riba, Allah ta'ala yana shafe, yana goge, yana gusar da wato abin da aka gina shi na tattalin arziki akan kuɗin ruwa. Duk wanda ya tara kuɗi ko arziki ko wadata ko samu ta hanyar kuɗin ruwa, to Allah yana goge wannan kuɗin, yana shafe wannan kuɗin, yana gusar da wannan kuɗin. Almahaqu a larabci yana nufin al'izalatu, shine yana nufin gusarwa da kawarwa. Allah ta'ala yana gusar da wannan. To gusarwa a nan za ta iya ɗaukan ma'ana guda biyu. Akwai almahaqul hissi, akwai almahaqu alma'anawi. Akwai gogewa ta gani da ido. Allah ta'ala ya gusar, ya goge dukiya da arziki da wadatar wanda yake ta'amuli da kuɗin ruwa. A wayi gari mai kuɗi ne shi, mai arziki ne shi, wadatacce ne shi, ya yi suna, sai a wayi gari wata rana arzikin ya ƙare, wadatar ta ƙare, sunan ya ƙare, Allah ya goge shi a tarihi saboda wannan ta'amuli da saɓon Allah da yake ta hanyar bayarwa da karɓar kuɗin ruwa. Wannan shine gogewa wacce ido ke iya gani. Sannan akwai almahaƙu alma'anawi. Sannan akwai gogewa kuma wanda yake ɗaukan ma'ana. Ga dukiya ana kallo, ga arzikin, ga kuɗin suna haɓaka, suna ƙaruwa, amma kuma babu albarka. Allah ya goge albarka kuɗin, babu ci gaba a ciki. Gashi kullum tara kuɗin ake, amma kuma ba a amfana da shi ba. Bai raba mai shi da yunwa ba, bai raba shi da ƙishirwa ba, bai raba shi da wahala ba, bai ba shi dama ya huta ba, bai ba shi dama ya cikakken bacci ba, bai ba shi dama ya bauta wa Allah ba, bai ba shi dama ya kula da iyalinsa ba, bai ma samu dama ya yi bacci ba. Ci ma sai kaga ya gagara, ga kuma kuɗin. Sha sai ya gagara, ga kuɗin. Hutu sai ya gagara, ga kuɗin. Sallah sai ta gagara, ga kuɗin. Lokacin da iyalinsa za su, wato iyalinsa ma ba su samun lokaci. Sai ka ga mutum ƙarshe ya kamu da ciwo ko ya kamu da larura, a zo a yi ta ƙarar da kuɗin wajen neman magani, ko asara ta can, asara ta can, asara ta can. Saboda haka za a ga ga kuɗin, amma kuma mai kuɗin bai samu hutu ba, bai samu nutsuwa, bai samu kwanciyar hankali ba. Wannan shi ma ma'anan mahaƙu kenan al-ma'anawi, gogewa ta ma'ana. Allah ya goge albarka abin. Gashi ana ganin yana ta ƙaruwa, ana ta masa murna, yana arziki, yana wadata, yana ƙara haɓaka, amma kuma wato babu alheri, babu kwanciyar hankali, babu nutsuwa a zuciyarsa, babu amfanuwa da yake yi da dukiyar. Da haka gogewar da Allah ta'ala yake yi za ta iya ɗaukan ma'ana guda biyu: gogewa ta fili da kowa zai ga kuɗin sun ƙare ko sun ragu ko sun lalace, ko kuma ga kuɗin ana gani amma kuma amfaninsu da albarkarsu Allah ya goge ta. Wa yurbis sadaqat, kuma Allah ta'ala yana ƙara sadaka. Ita sadaka da ake bayarwa saboda Allah, sai kaga Allah ya ƙara ta. To ta yaya Allah zai ƙara sadaka? Ita ma ƙara sadaka ɗin shi ma zai iya ɗaukan ma'ana guda biyu. Zai iya ɗaukan ma'anan ƙarawa wanda ido yake gani, zai kuma iya ɗaukan ma'anan ƙarawa wanda wato yake na ma'ana, na lada. Domin misalan da Allah ya bamu a baya na wanda ya ciyar da dukiyarsa a tafarkin Allah, kamar wanda ya je ya shuka alkama ce ƙwaya 7, kuma ta fitar da zangarniya 7, ko wace zangarniya kuma aka samu ƙwaya 100 a ciki, daga nan kuma ninkin ba ninkin. Kaga wannan wato a ma'ana abin ya ƙaru. A nan duniya ana ga yana bayarwa, kuɗin na ƙarewa, amma ashe yana zura su ne a bankin lahira. Sai ya je lahira ga akawun ɗinsa fal da lada, ya ciyar, ya shayar, ya tufatar, ya taimaka, ya tausaya, ya agaza, duk wani aiki na kirki, na alheri, na raya addini, na raya ƙasa, na raya ilimi, na raya al'umma, ya saka jarinsa a ciki. Da haka zai je lahira ya gan shi cikin wadata, kuma ya tafi duniya ana yabansa, ana kukan rabuwa da shi, saboda ya kyautata wa jama'a, suna jin daɗin arzikinsa, suna farin ciki da arzikinsa, suna murna da arzikinsa. Ranar da baya nan suna kuka, suna alhini na rabuwa da shi, kuma ya tafi lahira yana farin ciki, yana jin daɗi. Shi sa aka ce ka saba wa al'adan mutane. Lokacin da ka shigo duniya kana kuka, kana jariri, amma jama'a dariya suke, suna murna, ba su damu da kukanka ba. Jariri yana tsala kuka, amma kaga ana dariya, ana ɗaga shi.
Saboda ya shigo yana kuka ne. To an fi so yadda jama'a ka shigo kana kuka, su kuma suna murna suna dariya, to ranar tafiyarka kuma ya zama kai kake murna kake dariya, su kuma suna kukan rabuwa da kai. Ya zama kai kuma ranar mutuwanka jama'a suna kuka suna baƙin ciki na rabuwa da kai, kai kuma kana murna kana farin cikin haɗuwa da Allah. Sai ya zama kenan ka saba wa ranar haihuwarka. Ranar haihuwarka kai ne mai kukan, jama'a suna dariya. To ya zama kuma ranar mutuwanka su suke yin kukan, kai kuma kana dariyar gamuwa da Allah saboda abin da ka gabatar na aikin kirki. Wannan shi ma yana nuna sadaka tana ƙaruwa. Sannan kuma ma a zahiri duk masu bayarwa ba sa rasawa. Mafi yawan fa masu arziki masu bayarwa ne. Saboda to kai da baka da shi ma me ka bayar? Dama masu bayarwa su ne ai nasin yake karuwa, suke ci gaba da bayarwar. Sai ga wanda ya fara bayarwa kaɗan, sai kaga kuma Allah yana ƙara masa, ana ganin ƙarin abin a fili. Saboda haka dukiya tana ƙaruwa in ana aikin kirki, a fili ana ganin yawan tana ƙaruwa, sannan kuma a gurin Allah tana ƙaruwa. Saboda haka wannan ƙaruwa ce ita ma yurbi da Allah ya ce da kansa yake ƙarawa sadakoki, wato riɓanyawa da kuma yawaitawa. Daga 10 a ba da mutum, a ba mutum lada 10, sannan a bashi ninki ba ninkin, a bashi riɓanye har zuwa azafan kasira. Duk wannan yana faruwa. To sai Allah ta'ala bayan ya yanke hukunci akan waɗannan guda biyu, wannan yamhaqu, wannan kuma yurbi. Dangane ga riba ya ce yamhaqu, dangane ga sadaka ta fitar da zakka ko sadaka ta nafila ko ta taimako ko ta agaji, wannan kuma sai aka ce wato yurbi. Kaga ashe kenan wato wani abin Allah goge shi yake saboda ya saba wa dokarsa, wani kuma abin Allah ƙara shi yake saboda wato an yi shi yadda Allah yake so. Shi yasa muka ce mu'amalar kuɗi takan zo ta fuska uku. Fuska ta farko shine al'adulu. Al'adalu ka zo da kayanka na siyarwa, a siya a siyar, shine al'adulu. Al'ihsanu kuma ka kyautata mutum ta hanyar bashi sadaka ko kyauta ko wasiya ko waƙafi ko wani abu. Dukiyarka ce amma sai kai wani aikin alheri, shi ko ba wani abu zai maka ba, kayi ne don Allah. Wanda ya ba da sadaka yana jiran a bashi wani abu, wanda ya waƙafi ko ya yi zakka ko ya yi sadaka ko ya yi wasiya ko ya bar gado, duka waɗannan abu ne da suke cikin ihsani. To sannan kuma akwai az-zulmu, shine kashi na uku, shine cuta da kuma zalunta jama'a a cikin harkar dukiya. Shine ya haɗa ƙwace da sata da cin kuɗin ruwa da ha'inci da zamba da algus da makamantan irin waɗannan wato ɗabi'o'i da mutane suke don su tara abin duniya. Sai Allah ta'ala ya ce wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Allah ta'ala baya son dukkan kafiri mai sabo. Kafirci ai shi kansa sabo ne. Kuma Allah ce kafarin athimin, mai yawan kafirci, mai yawan laifi. Allah baya son dukkan mai wannan siffa guda biyu, kafar athim. Ba a ce kafir ba, aka ce kafar ala wazani fa'al, wato mai yawaita kafirci. Shi a kafircin nasa ma kafir kafir namijin kafiri ne, yayi zurfi a kafircin. Sannan athim fa'il, mai yawan laifuffuka, mai aikata sabo. To me yasa Allah ta'ala ya rufe wannan aya da cewa Allah baya son kafirai, baya son kafiri, baya son mai yawan sabo? Gashi kuma magana ake yi akan kuɗin ruwa, magana ake akan sadaka. Sai malamai suka ce hikimar haka shine jan hankalin mutane cewa in dai mutum ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzansa, ya yi imani da ranar lahira, ba yadda za a yi Allah ya ce a daina abu ya ci gaba da yi. Ko shaɗan yarin jaye shi ya gani zai tuba ya maza ya gyara. Saboda haka ɗabi'a ce kenan ta waɗanda ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar lahira ba, su yi abin da suka ga dama a cikin harkar kuɗi da harkar dukiya. Shi sa kaga kullum sai a ta cewa waɗanda ba musulmi ba sun fi mu arziki, sun fi mu samu, sun fi mu tara dukiya. To ba dole ta nan ɓangaren su fi mu tara dukiya ba, domin su ba su da halal ba su da haram. Mu muna yi ne muna taka tsantsan. Wani abin kana ga gari ba za ka yi cuta ba, ba za ka yi ha'inci ba, ba za ka yi damfara ba, ba za ka yi algus ba, ba za ka yi ha'inci ba, ba za ka yi duk wata hanya da za ka cuci wani. Musulunci ya hana, ya hana ka ƙwace, ya hana ka sata, ya hana ka fashi, ya hana ka kidnapping, ya hana ka duk wata hanya da za ka zalunci wani ko ka ci dukiyarsa. To in duk ka toshe waɗannan ƙofofin, ƙofofin halal ne kawai suke ragowa. To wanda ya zo shi yaki halal, yaki haram, Shi komai yake yi, ya fashi, ya sata, ya ƙwace, ya zamba, ya ha'inci, ya algus. To wannan ba ya ci kuɗin ruwa, komai yake yi. To ai dole kaga a ta ganin nasa yana taruwa. Kai kuma naka kana taka tsantsan, kana kakkaucewa. In ka zo sadaka kana yin, kuma kana fidda zakka, kana yin sadaka, kana ci da iyalinka, kana yin abubuwa da yawa da kuɗi za su ƙare. Saboda haka kakka damu cewa wani ya fi ka kuɗi dan baya sallah, baya azumi, bai imani da Allah da manzansa da ranar lahira ba. Wannan kakka damu cewa wannan abin nasa duniya ne kaɗai. In ya je lahira zai ɗanɗana kuɗarsa, sai ya gwammace kiɗa da karatu, in ji malamai. Saboda haka wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Allah baya son mai yawan kafirci, Allah ta'ala baya son wato mai yawan sabo. Cikin wannan aya akwai darussa da yawa. Daga cikin darussan wannan aya shine yadda Allah ta'ala ya gaya mana yamhaqu, sai ya amfani da fi'ilun mudari. Yamhaqu. Muna da fi'ilun madin ko? Muna da fi'ilun mudari, muna da fi'ilun amr. To sai Allah ya amfani da fi'ilun mudari, ya dulla ala hal wal istiqbal, yana nuna yanzu da kuma ci gaba. Ma'ana yanzu yanzu nan da muke magana, Allah yana yin wannan aikin na murƙushe da lalata da ɓata kuɗin da aka tara su ta hanyar ruwa. Duk duniyar nan haka ake ta yi, sai an tara, an tara, sai wata masifa ta gobara ko ta bala'i ko ta tashin hankali ko ta rigima ko ta rashin jin daɗi ko ta asara ko ta samawiya, a ruwa ko a ƙasa ko a girgizar ƙasa ko a kifar ko a watsar, duk ga su na hanyoyi daban-daban. Wannan aikin Allah ta'ala ya ce yana ci gaba da yiwa, ana yin sa. Yamhaqu, yana yi. Kun ga ba ya gama ba, ba kuma zai yi ba, yana tsakai yin aikin. Saboda haka wannan ya nuna mana Allah ta'ala ba zai bar dukiyar ruwa, ba zai bar dukiyar da aka yi zalunci aka tara ta ta hanyar cuta a ji daɗinta ko a farin ciki da ita ba. Kullum mutum a razane yake, a tsorace yake, a firgice yake. Babu kwanciyar hankali ga waɗanda suke ta'amuli da cin jinin mutane da zaluntar mutane da cutar mutane. Allah ya isa mutane da wahalar jama'a da suke sha suna karɓe kuɗin da rashin tausayin da suke nunawa, ba za su samu nutsuwa ba. Wa yurbi, shi ma ya amfani da fi'ilun mudari. Wa yurbi, Allah yana ƙarawa, yana daɗawa, yana haɓakawa, yana sa albarka, yana yawaitawa. As-sadaqat. As-sadaqat kalma ce take ɗaukar ma'ana biyu. Akwai sadaka ta farilla, innama as-sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimin wa ibn sabili faridatan min Allah. Waɗannan dangi takwas da Allah ya ce a ba su zakka, to zakkan ma Allah ya kira ta sadaqa. Sannan kuma abin da zaka fitar dan ƙashin kanka, ka ba wa wani dan tausaya masa ko dan kyautata masa ko dan gina rayuwarsa ko dan agaza masa ya zama wani abu, da yana cikin babin wato sadaka. Kenan sadaka tana iya ɗaukan tafarilla, tana iya ɗaukan ta nafila. To kowace dai aka yi, an yi tafarillan aka zo aka yi ta nafilan, duk dai Allah yana sa albarka a cikin waɗannan sadakoki da kyautatawa da alheri gare ka da iyalanka da 'yan uwanka da danginka da maƙotanka da musulmi da waɗanda ba musulmi ba, da ƙasarka da addininka da ci gaban rayuwar jama'a. Duka ka sa dukiyarka a ciki, Allah zai albarkaci wannan dukiya, ya ban maka kyakkyawan ambato, a ta ambatonka da alheri. Duk sanda aka ambace ka sai a ce Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa ya huta, Allah sarki, shi yayi kaza, shi yayi kaza, shi yayi kaza, shi yayi kaza. To da haka wannan wato abin nan din kenan, fa'idar kenan cewa Allah yana goge riba ta hanyar te abin da ake gani da ido da kuma abin da ba a gani, shine a rasa ta gaba ɗaya ko kuma a rasa albarkata. Sannan fa'ida ta biyu a cikin wannan aya shine wato jan tsoratar da mu da ja mana kunne da yi mana gargaɗi game da ta'amuli da kuɗin ruwa, da kuma toshe ƙofa ta wato duk wani hanya da mutum zai bi domin ya tara kuɗin ruwa. Allah ya yanke hukunci, baya son a yi mu'amala da ruwa. Da haka babu wani tawili, babu wata fassara, babu wani darura da zaka kawo ka ci gaba da mu'amala da kuɗin ruwa. Musulmi kawai su tashi su nema wa kansu mafita. Kuma alhamdulillah ana samun mafita yanzu, an fara yunkuri, an fara fito da hanyoyi ta ɓangaren abinci da kuɗi da sauransu. Za ka ga ana yin ƙoƙarin kafa bankuna da sunan musulunci, ana kafa hotels da wajen cin abinci, halal hotel, halal food, halal kaza. Musulmi sun motsa ha ƙasashen Turai, in ka je za ka ga halal food, ga za a rubuta nan fa abincin irin wanda za ka iya ci ne a matsayinka na musulmi. Kuma sai ka ga waɗanda ba musulmi su ma sun taru a gurin suna ci. Doka ta ba su dama su ya zama sun yanka irin yanka ta shari'a.
Kuma ba za a kawo alade ba, ba za a kawo jaki ba, ba za a kawo abubuwan da ba a ci a musulunci ba, ba a sai da giya a gurin. Sai a ce maka halal hotel, halal food, halal kaza. Ko madara ka ɗauka sai ka duba ƙasanta ko an sa halal ko ba halal ba ce. Kun ga wannan ci gaba ne. Musulmi sun fara yunƙurin fita daga abin da suka san cewa Allah ya haramta musu, kuma har ƙasashen duniya ko ina, har ƙasashen da ba musulmin ba sun ba da dama ana yin irin waɗannan abubuwa. Saboda haka wannan godiya ce ga Allah cewa yunkurin da ake na ai gyara ɗin Allah yana sa masa albarka, ana rage barna. Ko ba a gyara gaba ɗaya ba dai an ɗan motsa gaba, an ɗan tashi daga inda ake. Sannan Allah ta'ala, wato abu na uku shine Allah ta'ala yana ƙara albarkar sadaka. Ita ma mun yi bayanin cewa sadakan nan za ta iya zama an ƙara ta ne hissiyan aw ma'anawiyan, ko dai an ƙara ta ne ta hanyar yawanta, ko kuma an ƙara ta ta hanyar albarkata da kuma alherin da mutum zai samu in yayi ta wato a lahira. Sannan kuma abu na huɗu shine Allah ta'ala da ya ce yana goge kuɗin ruwa, sai kuma ya ce yana sa wa sadaka albarka. Kenan kuɗin ruwa, mafi yawa masu kuɗin ruwa ba sa sadaka. Duk za ka ga mugu mutumin da ya saba cin naman ku da zuƙe muku jini, ya kuma zai ɗauko kuɗin ya baku? Shi yasa wani wai sai ya dabara, shi yana ga kamar za ta fitar da shi. Shi baya sadaka, baya kyauta, baya zakka, amma sai ya ɗauki kamar biliyan 1 sai ya saka a bankin kuɗin ruwa. Idan aka tara ruwan sai ya ɗauka ya ba talaka. Kaga bai taɓa nasa ba, ruwa yake ba mutane, dattin yake ba mutane. To malamai suka ce sam bai halatta ka ɗauki dukiyarka ka sa a inda kuɗin ruwa yake ba don a dinga tara maka ruwan. Sai in larura ce ta sa dukiyarka ta shiga hannun da ake yin kuɗin ruwan, to shine in ruwan ya zo sai ka rabu da shi ta hanyar ba da shi ga jama'a, ba da niyyar kyauta ba ko sadaka ko aikin alheri ba, sai niyyar kuɓuta daga abin da bai halatta ka ci ba. Yasa Sheikh Usaimin yake cewa ko Allah zai baka lada a nan, zai baka lada ne ba dan kayi sadaka ko kyauta ba, dan ka kuɓuta daga abin da bai halatta ka ci ba ne. Wannan daurewar da kai, ga kuɗin ruwa miliyan 10 ko 20 ko 30 ka kasa ci, ka haƙura, ka ɗauka ka je ka bayar, aka raba wa mutane masu buƙata ta musamman da masu buƙata ta kullum, suka je suka yi amfani da shi, kai ka haƙura. Wannan haƙurin da kai a nan ladan zai zo. Ba wai ladan sadaka za baka ba, don Allah baya karɓan, baya ba da lada akan sadakar da aka yi ta da dukiyar da bai halatta ba. Amma zai baka lada in ka kuɓuta daga dukiyar, ka jure ka rabu da ita, ka ƙi amfani da ita, za ka samu lada. Yace ta nan ne ake samun lada, amma ba ta hanyar sadakan ba. Dauriyar da aka yi, aka yi takhallus, at-takhallus min malil haram, wannan shine ya baka dama. So wanda ya je bankunan da ba sa mu'amala irin ta dukiya a musulunci, kuma ya zama dole sai ya sa dukiyarsa a nan, ba wai zaɓinsa ne ya je ya saka ba, dole ta kama shi sai ya saka dukiya a nan, kuma ya saka dukiyar kuma aka ƙara masa kuɗin ruwa. To wannan kuɗin ruwan da aka ƙara masa ba dan yana so ba, sai dan ya zama dole ya ta'amuli da wannan bankin a wannan gurin, to kuɗin da suka ɗora masa su ne zai. To wasu sun ce in ya bawa bankin kuma ai su za su iya amfani da su, to ƙara ya ciro shi ya ba wa wasu daban, ya ciro ya miƙa wa wasu, ya zama su ba samu ba, shi bai samu ba, amma an mai da shi ga waɗanda dama jininsu aka tsotsa, su ne talakawan gari. To suka ce wannan mutum ya yi haka, to ya yi at-takhallus min malil haram. Kenan kamar yadda muka faɗa, kuɗin ruwa zai zama a hannun mutum ne ta hanya wato uku kenan. Hanya ta farko shine bayan an maka wa'azi akan an daina ta'amuli ko an hana ta'amuli da kuɗin ruwa haramun ne, ka ji ayoyi, ka ji hadisai, ka ji ijma'in malamai akan haramcin wannan, kuma bayani ya zo maka dalla-dalla ta yadda za ka gane. To lokacin kuɗin kuma baka ka karɓa ba, ka ba mutane bashi, kuɗi na hannunsu, kana jira su kama kuɗin ruwa, sai wa'azi ya zo maka. To sai ka kira su ka ce, to ku na babba ku kuɗi da na ce ku kawo min kuɗin ruwa, na ba ku bashi, da haka yanzu ku kawo min iya kuɗi na, ku kawo min iya kuɗi na, bayanin zai zo a can gaba. Ku kawo min iya kuɗi na, shikenan ku kuma ku riƙe wannan kuɗin ruwan, ba zan karɓa ba. Wanda kuma ya riga ya zo hannunka, ya riga ka karɓa a hannun mutane, ka karɓi kuɗin ruwa ka tara a gashi a hannunka, miliyoyi ne na kuɗin ruwa. To ba a ce lalle kamar yau kuma mutanen ba. Sai ya za ka yi? Sai aka ce ka je ka yi wani aiki da su na raya jama'a, kamar asibiti ko makaranta ko gada. Shi ma malamai sun ce banda masallaci.
Masallaci a samun mai tsarki. Aga Qurayshawa ma da za su gina Ka'aba, mai suka ce? Suka ce wanda duk ya san kuɗinsa na fashi ne ko na ƙwace ko na sata ko na ruwa, kada ya kawo a saka a cikin ɗakin Allah, a kawo na halal. Don har Qurayshawa za su yi wannan a zamanin jahiliya, mu ya kamata mu dinga tsarkake kuɗin da za mu saka a gurin bauta Allah. Amma waɗancan ayyukan da kowa zai iya shiga, asibiti na kowa ne, hanya ta kowa ce, gada ta kowa ce, menene wajen koyon sana'a na kowa ne, makaranta ta kowa ce, duk waɗannan kana iya ginawa da irin waɗannan wato kuɗaɗen. Ba da kuɗaɗen a asibiti a taimakawa masu, ko ka siyo wasu injina da ake yin wato wasu operation da su, ko kuma ake wankin koda da su, ka bayar a dinga wa mutane kyauta ko ana musu ragi, ko kuma waɗanda suke da ciwuka waɗanda maganinsu yana da tsada, sai ka ce ka saka musu wato abin nan 50%, an rage musu 50%, su do su dinga siye da arha, ko a siyo maganin ana ba su kyauta idan likita ya rubuta musu. Dan ba haka ba wani sai ya je ya karɓa ya ce yana da ciwo kuma ya je ya siyar. To sai likita ya rubuto sai a bashi. To in mutum ya yi wannan, shi ma wato ainihin da wannan dukiya to ya kuɓuta. Na uku kuma wanda ya riga ya cinye, sai da ya cinye kuɗin sai kuma ya ji wa'azin. To kaga wannan ba za a ce to ya amayo kuɗin da ya ci na ruwa ɗin nan ba, ya riga ya cinye shi kenan, afallahu amma salafa.
Mm.
Allah ya riga ya fi masa abin da ya gabata. To wannan shi kuma waɗannan ukun su ne aka gama da maganarsu. To wanda shi kuma shi da gangan zai ɗauki kuɗinsa ba wata buƙata ba, ba wata larura ba, sai ya je saka a cikin inda ake ta'amuli da kuɗin ruwa, wai dan in ya samu ruwan mutane suna damunsa da bani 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 bani, shi ko baya son ya ba su asalin kuɗinsa, to sai ya je ya saka inda ruwa zai zo, in ruwan ya taru to wai a ruwan zai dinga wa mutane alheri. Kaga bai taɓa asalin kuɗinsa ba, ya saka 1 biliyan, ya samu miliyan 100, to miliyan 100 ita zai alheri da ita, 1 biliyan ɗinsa tana nan ba a taɓa ta ba. Kenan ya zama alherin da yake yi da kuɗin ruwa yake yi, duk sauran kyaututtukansa da alherinsa duk da kuɗin ruwa yake. To wannan malamai ba su yadda ba, domin kamar da gangan ka je ka shiga magana kuɗin ruwa, duk da ba ci kake yi ba, amma bai halatta kuma ka buɗe ƙofa don wasu na ganin ka sai su ma su dinga yi. Kuma ba kowa ba ne yake da zuciya yake da dauriyar da ya ga kuɗi sun taru na ruwa ya iya haƙura da su ya bayar. Kuma kullum kaga dukiyarka ba ta da tsarki, kullum a cikin ƙazanta take da datti na wannan kuɗin ruwa ɗin. To da haka mutum ya kamata ya kiyaye kansa. To sannan a cikin wannan aya, wato matsala ta biyar ko fa'ida ta biyar shine tabbatar da Allah yana so ana son sa, yana ƙi kuma. Allah ta'ala yana so. Allah ya gaya mana waɗanda yake so Alƙur'ani da yawa ko? Kuma ya gaya mana wanda baya so. To ta ƙaƙa nan Allah ya ce la yuhibbu, Allah baya so. Ta ƙaƙa kuma za mu ce Allah ta'ala wato an tabbatar tunda Allah kore wasu son wasu yayi. Sai al-Imam Shafi'i ya ce wannan aya tana tabbatar da cewa Allah yana so ana son sa. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Yace domin tunda ya ce wasu baya son su, kenan akwai waɗanda yake so.
Haka yake.
Masu kishiyar wannan sifa. Tunda Allah baya son kafiri mai sabo, to yana son mumini mai aiki.
Ƙwarai.
Ko yana son mumini kenan mai aiki, shine kishiyan kafiri mai sabo. Allah yana son mumini mai aiki na ƙwarai, kamar yadda yake kin kafiri mai yawan sabo, to yana son mai yawan imani kuma mai yawan aiki. Shi sa ka duba wasu ayoyi, Allah ta'ala ya ce wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Kaga ba wata unguwa bace, ba wani gari ba ne, ba wani zamani ba ne, ba wani guri ba ne, aiki ne. Kyautatawa, ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Ashe in kana son Allah ya so ka sai kai me? Sai ka kyautata.
Kyautata.
Wallahu yuhibbus sabirin. Allah yana son masu haƙuri. Kenan kana son Allah ya so ka sai ka zama cikin masu haƙuri. Wallahu yuhibbut tawabin. Allah yana son masu tuba. Ashe kana son Allah ya so ka sai kai me? Sai ka tuba. Wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son masu tsarki daga datti da najasa da ƙazanta, tsarki na zahiri da tsarki na baɗini, tsarkaka daga shirka da bid'a da nunkufurci da kafirci da hasada da ƙeta da mugunta. Ka wanke zuciyarka fes, ka cika ta da imani da dogaro ga Allah. Ka tsarkake gabanka, idanka ka tsarkake shi, kunnanka ka tsarkake shi, hancinka, bakinka, ƙafarka, hannunka, cikinka, duk ya zama kana yin abin da Allah yake so iya yarda da shi. To wannan Allah yana son masu tsarki. Sannan ka tsarkaka daga saɓo da laifuffuka, kuma ka tsarkaka daga ɗaharatu hadathin da ɗaharatu khabathin. Ka wanke najasa daga jikinka da tufafinka da gurinka, kuma ka dinga yin wankan janaba in ta kama ka, kuma ka dinga yin alwala in za ka yi sallah.
To Allah yana son masu waɗannan tsarki. Sannan Allah ta'ala yana son mutawakkilin, masu dogaro ga Allah, waɗanda sun dogara ga Allah cewa da arziki da wadata da samu da rashi da rai da rayuwa da mutuwa duka a hannun Allah suke. Sai dai abu sababin da Allah ya shimfiɗa na zuwa kasuwa, na zuwa gona, na zuwa na kasuwanci, duka dan a samu arziki. Amma Allah shi ke turo arziki. In bai turo ba, sai dai ka je kasuwa ka sha rana da ƙura ka dawo. Gashi ka kasan, gashi kasuwar tana ci, gashi wasu suna cinikin, kai kuma sai gaba ka yi.
Allah.
To da Allah bai kawo cinikin ba. Ko ga ka da fasahar, sai ka gaba a neman fasahar taka. Ko ga ka da ilimin, kuma ka je neman aiki a hana ka. Ga abu, ga sababin ka riƙe, amma kuma Allah bai turo maka samun ba. Ko ka je ka buɗe kantin kuma ka gani ba. In ka ce aure ne haihuwa, sai kai auren ka shekara 30 da matar ko ciki ba taɓa yi ba. Ko kai ta zuwa kasuwa kullum kana nan yadda kake jiya, yadda kake haka kake jiya. So da haka sababi ba shi ke kawo arziki ba, amma sababin hanyar neman arzikin ce wacce Allah ya shar'anta. Akwai al'asbabul mashru'a, akwai al'asbab al-mubaha. Akwai sababi da shari'a take sanyawa, akwai kuma sababi da shari'a take halattawa. Don ka bi su sai ka kai zuwa ga abin da Allah ta'ala ya shar'anta maka zaka samu, ko ya kaddara maka zaka samu. To da haka wannan haka nan Allah ta'ala ka ja ce yana son wato muhsinin, yana son muqsitin, yana son sabirin, yana son muttaqin, kuma la yuhibbu kulla kafar, la yuhibbu kulla khawanin athim, baya son mai ha'inci mai kaza. To irin waɗannan ya nuna mana kenan in kana son Allah ya so ka, sai ka siffatu da siffofin waɗanda Allah yake so. In kana son kuma ka fita daga cikin waɗanda Allah yake ƙi, to sai ka kiyaye siffofin da Allah ya nassanta baya son masu wannan siffar. Yanzu kamar alkufuru, aljuhud, shi kafirci da ka gani babban illa ce, shi kaɗai ya isa mutum bala'i. Shi yasa duk kuɗinka, duk wadatarka, duk arzikinka, duk mulkinka, duk isarka, duk jin daɗinka, in dai kai kafiri ne, aikin banza ne. Lazina kafaru yatamatta'un wa ya'kulun kama ta'kulul an'am wan naru mathwan lahum. Qul tamatta bi kufrika qalila innaka min ashabin nar. Rubama yawaddu allazina kafaru law kanu muslimin. Zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal fa sawfa ya'lamun. Saboda idan baka da imani, imani arziki ne aka rama kalla. In kana da imani kana da arziki, in kana da lafiya kana da arziki, in kana da nutsuwa kana da arziki. Zaman lafiya arziki ne. Arziki jikinka lafiya, lafiyar gari arziki ce. A ce garin nan ana zaune lafiya, to shi kansa zaman lafiyan babban arziki ne. Kuma a ce jikinka yana da lafiya, shi ma babban arziki ne. A ce ajihunka yana da lafiya, shi ma babban arziki ne. Man asbaha aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa indahu qutu yawmihi. Haka Annabi alaihi salatu wassalam a hadisi, gajeren hadisi, ya ware mana matsalar duniya gaba ɗaya, da lafiyar gari, da lafiyar jiki, da lafiyar ajihu. Mu'afan fi jasadihi shine me? Lafiyar jiki. Inda hukuti yaumihi shine me? Lafiyar ajihu. Aminan fi sirbihi shine me? Lafiyar gari. Asir gari, unguwa, garke, yanayi, a zama akwai zaman lafiya. Domin in ka tashi lafiyar kalau, gari ba lafiya, ina za ka? Don ka tashi gari lafiya, kai ba kai da lafiya, ina za ka? To kai da lafiya gari da lafiya a jihunka ba ko kwabo, ina za ka? Kaga ashe lafiya ukun nan kowa yana buƙatar ta: lafiyar gari, da lafiyar jiki, da lafiyar ajihu. Wata ran ba lafiyar garin ma ba za a iya zuwa neman lafiyar ajihun ba. Kuma ba lafiyar jiki, sai abin da aka tara na ajihun sai a zo a kashe ana neman lafiyar da shi. Shi yasa wannan arzikin kenan, man asbaha aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa indahu quti yawmihi faka annama hizan lahu dunya.
بهذا فيه.
Kamar an bashi duniyan nan gaba ɗaya ne. Saboda haka kafirci mamman abu muna abu ne. Sannan athim, al-ithm, sabo, yawan laifuffuka. Shi sabo yakan zo wa ɗan adam ne ta fuskoki guda huɗu. Na farko shine al-khatarat, kawai ka fara sha'awar yin saɓon, to illa ta zo. Zuciyarka ta fara ɗarsa maka da kuma ɗarsa maka da kuma sa maka ka ji cewa tun daga saɓo ana yi, ko ni ma na yi. To wannan shine babban illa. To idan baka karkaɗe wannan ba, ka maza ka kawo ayoyi da sai ka karkaɗe ba, to sai ɗauke ka zuwa Martaba ta biyu shine alhammu, sai ka fara yunkurin aikatawa. Wancan sha'awa aikata kake, yanzu kuma ka fara yunkurin zuwa ka aikata, ka kama hanya ko za ka je kai saɓan. In Allah ya taimake ka, kafin ka yi sai ka ga wani dalili ya zo maka, ka faɗaka, ka watsake, sai kawai ka bari. To idan baka bari ba, sai kuma ka faɗa cikin faɗawa ka aikata, aikatawa farko. Za ga duk mai saɓo, aikatawa farko a tsorace yake, a razane yake, a firgice yake, saboda bai saba ba. Sai ta in ya sabo, musamman kaba'ira, wata mutum ya wata kaba'ira babba guda ɗaya, sai ta dame shi, kaga ya rasa inda zai sa kansa, imaninsa yana ta ruruwa, yana jin zafi, wani ya ta kuka, wani ya ta baƙin ciki, wani ya ta nadama. To idan Allah ya taimake shi, daga nan sai kaga bai sake ba. Wani kuma sai kaga sai ya ƙara su, ya ƙara na biyu, in ya ƙara na biyu, ya ƙara na uku, ya ƙara na huɗu, sai zame masa al'ada. In ya zame mutum al'ada, to sai ka ga yanzu yana neman irin masu yi ya shiga cikinsu, sai kuma su fara faɗa da masu wa'azi akan adena. To shine irin waɗannan ne Allah yake halaka su, saboda saɓon ba za su iya barinsa ba, ya riga ya zame musu jiki, ya zame musu ɗabi'a, ya zame musu al'ada. Shi yasa Allah ya ce baya son wato kafiri, ko baya son mai yawan kafirci, mai yawan saɓo. Haka sai Allah ta gaba, Allah ta'ala ce innal ladhina amanu, haƙiƙa waɗanda suka yi imani. Shi imani nan babban arziki ne. Wa amilu salihati, suka kuma biyar da ayyuka na ƙwarai, aiki na gari. Wa aqamus salata, suka kuma tsayar da sallah yadda Allah ya sa su su yi. Wa atau zakata, suka kuma miƙa zakka irin yadda Allah ya ce a yi zakka. To waɗanda suka yi waɗannan ayyuka guda huɗu: imani, aiki na ƙwarai, yin sallah da ba da zakka. Kun ga a cikin rukunan musulunci uku sun zo ko?
Ƙwarai.
Ga imani, ga sallah, ga zakka. To kuma da Allah ta'ala ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati wa aqamus salata wa atawuz zakata. To an ka kula a nan, ai wa amilus salihati, ita sallah tana cikin
Amilu
aiki na ƙwarai ko? Zakka ma tana cikin aiki na ƙwarai. Amma sai aka ɗauko sallah daga cikin aiki na ƙwarai, aka ɗauko zakka daga cikin aiki na ƙwarai, aka bayyana su domin a nuna mana fassaran aiki na ƙwarai. Daga cikinsa manya-manyan aiki na ƙwarai bayan imani shine sallah. Bayan sallah, manya-manyan aiki na ƙwarai shine zakka. To me yasa aka ɗauko sallah ba a ɗauko azumi ba, sai aka ce sun tsaye da sallah, sun ba da zakka? Saboda ita sallah tsantsan alaƙa ce tsakanin bawa da Allah. Ita kuma zakka tsantsan alaƙa ce tsakanin mutane da junansu wacce Allah ya sanya. In za ka yi zakka, ai kuɗinka za ka ɗauka ka ba wani saboda Allah. In za ka yi sallah kuma, masallaci za ka kai wa Allah shi sallah shi kaɗai, ba wani za ka wa sallah ba. Kamar yadda za ka ɗau zakka ka ba wani, ita kuma sallah ba za ka wa kowa ba, sai dai ka yi wa Allah shi kaɗai. Ashe sallah ita take gyara alaƙa tsakanin bawa da mahaliccinsa. Ita kuma zakka ita take gyara tsakanin bayi a tsakaninsu. Duk idan ana zakka, to hassada tana kawa. In ana zakka, ƙiyayya tana raguwa. In ana zakka, wato mugunta tana raguwa. In ana zakka, to za ka ga cewa an samu soyayya, an samu fahimtar juna tsakanin masu shi da marasa shi. Shi dama kullum mara shi gani yake kamar shi wa mai isa kai aka baka. To in ka ce to kai ma gashi, to magana ta kau. Tunaninsa kullum kamar nasan da za a ba shi ne aka tattara aka baka, musamman na kusa da kai. Sai dinga ganin kamar samun da kake, da ba dan kana samu ba, wataƙila da shi ya samu. To sai ya ɗauka cewa kamar samun ka zai rasa nasa samun, to sai ya ɗauki ƙiyayya sai ya makala maka. To shi yasa an ka bashi zakka, ka bashi kyauta, ka bashi sadaka, kai masa alheri, sai ka rage masa raɗaɗi da zogin wannan hassada da shaiɗan ya zo yake nuna masa kamar samun ka ne yasa shi bai samu ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce waɗanda suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai, suka yi sallah, suka ba da zakka, to me Allah zai musu waɗanda suka yi waɗannan manya-manyan ayyuka guda huɗu, da imani da aiki na ƙwarai da sallah da zakka? Sai ce lahum ajruhum, suna da ladan su tabbatacce. A ina ladan nasu yake?
A hannun wa yake? Wa zai ba su lada? Sai Allah ya ce inda rabbihim. Kai, wannan lada ya girmama. A ce wai ladan yana gurin Allah. To ladan da yake gurin Allah guda nawa ne? Kaga Allah bai ce ga yawan ladan ba, ga kalan ladan ba, ga inda za a, sai Allah ya ce ladan su yana wurin Allah. To tunda aka jingina ladan zuwa ga Allah, shi kuma Allah mai girma ne, to ya nuna wannan ladan yana da me? Yana da girma. Sannan inda rabbihim, ba ce inda Allah ba, sai aka ce inda rabbi, ba ce inda rabbi kawai ba, inda rabbihim, rabb. Sai aka jingina abin zuwa ga Allah, su kuma aka jingina su zuwa ga Allah. Ladansu yana da gurin Allah mahaliccinsu. Kaga kenan an yi idafa biyu, inda rabbihim, inda rabb da him kuma wajen mahaliccinsu. To me ma'anar rabbin? Wannan rububiya ce khassa. Rububiya khassa, wato bayan rububiya amma wacce take nufin alkhalqu wal mulku wat tadbir. Duk ma'anonin rabb yana koma zuwa ga abu ukun nan. Shi sa Allah ya ce qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Kaga da rabbu da maliku da ilah, kaga shine al-khaliqul malikul mudabbir. Allah ta'ala shine yayi halitta shi kadai, kaf halitta shi yayi ta, ba taimakon kowa, ba sa hannun kowa, ba tarayyar kowa, ba agajin kowa, ba kuma wanda ya ba Allah ba. Sannan almaliku shi kadai yayi mallaka duka kayan duniyan nan, ka komai nasa ne kawai. In ka gani a hannunka ma ara maka yi. Wannan mallaka ta Allah mallaka ce ta shi kadai, babu wanda suka mallaka tare da Allah, ba wanda ya taimaka wa Allah wajen mallakar, ba wanda ya mallaka ba Allah ba, ko babu wanda yake da ikon ma ya mallaka din ba Allah ba. Sannan almudabbir shine ma'ana ta uku na Rabb. Almudabbir yudabbiru al'amra min as-sama'i ila al-ard. Tadbir, gudanarwa, the organizer, mai gudanarwa, mai shiryawa, mai tsarawa, mai gudanarwa shine Allah. Kaga an ba wasu, kaga an hana wasu, an ɗaukaka wasu, an sauke wasu, an yi wa wasu, an faranta wasu, an bakanta wasu, an yi wa wasu baƙaƙe, wasu farare, wasu dogaye, wasu gajeru, wasu masu ƙiba, wasu sirara, wasu kyawawa, wasu munana, wasu mata, wasu maza, wasu 'yan can ƙasa, wasu 'yan can ƙasa, wasu masu jin yaren can, wasu masu jin yaren can. Duka da wannan Allah ya kawai shikenan, haka ake so a yi kawai. Wani ya tsawon rai, wani ya gajeren rai, wani ya zama mai amfani, wani mara amfani, wani mai alheri, wani mara alheri, wani ana son sa, wani ba a son sa, wani mai laifi, wani mai kama mai laifin, wani mai ɗaura mai laifin, wani kuma mai kwanto masu laifin. Duk gashi nan kowa akwai aikinsa ko? Yau wato wannan abubuwan duka haka rayuwa Allah ta'ala ya tsara ta kaunan wa shar'an. Wani abin yana gudana ne kaunan, wani abin kuma haka Allah yake son sa a shari'a, wani kuma haka Allah yake so ya gudana kawai ga kowa da kowa, da musulmi da wanda ba musulmi ba, da wanda iya yadda da wanda bai yadda ba. Dole dai ka karɓi sifarka, ka ɗauki kamanka, ka ɗauki halinka, kuma ka yadda dole yadda aka yi ka haka ne. An sa maka ka ci, ka sha, kai sutura, kai magani, ka tsufa, ka mutu, kai baƙin ciki, kai farin ciki, kai kuka, kai dariya, kai murna, kai bacin rai, ka haɗu, ka rabu, ka tafi, ka dawo, ka ƙare ma. Wannan ko ka yi imani da Allah ko baka yi imani da Allah ba, an yanke maka wannan hukuncin, baka yi saka dakatar da shi ba. Isa Allah ce qul fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqin. Inda kun ce baku yarda da Allah ba, to ku ki mutuwa. In kun ce kaza kaza, to kakku mutu. Allah ya ce kakka mutu ma ai ƙalubale ne da ba wanda ya sai ya amsa shi. Komai arzikinka, komai wadata, komai mulkinka, komai jiji da kanka, mutuwa an ta zo za ka nuna mata jiji da kai, ko ka nuna mata mulki, ko ka nuna mata karatu, ko ka nuna mata kuɗi, ko ka nuna mata yawan jama'a, ko tsaro. Ana tsare mala'ikan mutuwa ne? Akwai wani akwati da ake shiga, ko wani gida, ko wani security, ko wata katanga, ko wata kyamara? CC kyamara tana ganin mala'ikan mutuwa? Na'am? Wannan manyan kyauraye da ake yi, wani security door ɗin nan da ake yi, yana ganin mala'ika, yana shiga? Bullet proof tana hana shigan mala'ika? Shi yasa shi mala'ika in ya zo ba ma ka san da zuwansa ba, sai dai ya aikinsa kawai, a ce ya cika aikinsa ya tafi. Saboda haka wannan zai sa wato mutum ya zama ya ƙara imani da Allah. Shi sa Allah ya ce imani, ya man amantum billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Imani ana bashi fassara guda biyar. Na farko a ce akwai al-imanu lughatan, yana nufin al-iz'an wal qabul wat tasdiq.
Abinda ka miƙa wuya, ka saki jiki da shi, ka yadda da shi, zuciyarka ta yadda, bakinka ya yadda, kuma gabanka sun aikata yardar. An samu yadda uku. Shi yasa munafikai da suka yadda baki, Allah bai yadda ba. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubi, yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubi. Saboda haka faɗan baki, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibuna ittakhazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Sun ka faɗa da baki ba a samu na zuci ba, bai zauna ba. Idza laqul ladhina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Daka imani sai ya zamo istaqarra fil qalb, tasdiqul qalb, amalul qalb, itiqadul qalb. Zuciyarka ta kudire, ta faɗa, ta aikata, bakinka ya faɗa, gabanka sun aikata, to imani ya cika. Qaulun bil lisan, amalun bil arkan, wa atiqadun fil jinan. Sannan imani wato abu biyu yake ɗauka, shine gasgata dukkan labaran da Allah ya bayar da yadda da dukkan hukuncin da Allah ya, shine imani. Duk abin da ya zo maka na Allah ka ce ka yadda, ko ka gani ko baka gani ba, ko yana ganuwa ko baya ganuwa, ko an yi a baya ko yanzu ake ko a gaba za a yi, in dai ka tabbatar labarin nan daga Allah ya zo, ba ruwanka da ya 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 ya, kawai ka yadda ka amince da wanda ya faɗi labarin. Allazina yu'minuna bil ghaibi, abinda basu gani da ida ba, basu ji da kunna ba, basu shaka da hanci ba, basu ɗanɗana da baki ba, basu taɓa da hannu ba, amma sun yadda da wanda ya bada labarin. Saboda ba abu ne na science ba, balle a ce sai an kai lab an je an yi test ko an yi mai aune aune. Allah ana masa aune aune ne? Ka gani? To saboda haka imani shi ya wuce abinda sai ka gani da ido ko ka ji. Akwai shi din, zaka gani da idon. Duk abinda Allah ya faɗa akwai shi. In dai labari Allah ya bayar, akwai wuta, akwai aljanna, akwai hisabi, akwai siradi, akwai sikeli, akwai mizani, akwai yan wuta, akwai yan aljanna, akwai awon kaya, akwai kaza, akwai duk akwai su. Kawai lokaci ne bai ba na ka gani, in lokaci za ka gani. Shi sa wanda suka ce ba su yadda ba, in sun gani kuma su ce a a a ashe abin haka yake, a mai da mu duniya mu gyara. Allah ya ce ba an gaya muku ba ku yadda ba, an gaya maka baka yadda ba, to so kake, to haka ake jarabawa. Jaraba sai a nuna maka tambayar da za a yi ma, ba kawai karatu ake maka mai faɗi ba sai a ce kawai za a yi jaraba. Ka san ta ina za a ɗauko jaraba, ka san me za a tambaya. Amma tunda ka karanta, ka karanta, to a cikin abin da ka karanta a nan jarabawan za ta fito. Inda za a ce maka kai amsar jaraba kaza, amsar kaza, to da ba amfanin zuwa makaranta kenan. To duniya ai jarabawa ce. Allah ya jarabta ka, ya aiko manzo, ya baka labari. In ka yadda da Allah, ka yadda da manzon, ka gasgata, shikenan zaka ga sakamakon yardar. In baka yadda ba, ka jira, yardar kai za ta amfana, rashin yadda ba za ta cutar da kai ba. Kuma dan baka yadda ba zai sa a fasa ba. Rashin yadda ka ba zai sa a fasa ba. Duk abin da baka yadda akwai shi ba, to akwai shi. Rashin yadda ka ba zai sa ya zama babu ba. Kaga wannan kai ka cuci kanka dan baka yadda ba. Shi yasa imani ya fara daga nan, kuma yazidu wa yanqusu. Imani yana karuwa, imani yana raguwa. Sannan yana da usul, yana da furu. Imani yana da tushe guda shida: an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairi wa sharri. Sannan yana da rassa 70 da yanka. Al imanu bid'un wa sab'una shu'ba, a alaha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatul azan tariq wal haya'u shu'batun min al iman. Sannan imani wato yakan ma zama akwai nawaqidul iman, abubuwan da suke gusar da imanin gaba ɗaya su goge shi ya dawo 0%. Sannan imani yakan hauhawa, ya sama ya sama har ya kai 100%, ulaika humul mu'minuna haqqan. Sannan yakan yin ƙasa ya sama kamar maleji, in ka taka ya sama, in ka ɗaga kafa ka yayo ƙasa. Yazidu bi ziyadatil amal, kamar idan ka taka wato totur maleji yake gaba, in ka ɗaga totur yayo ba, to shi ma in ka ɗaga ayyuka masu kyau sai ya sama, in ka yo ƙasa sai ya yo ƙasa. Imani yazidu wa yanqus. Akwai asbab da suke kawo imani ya ƙaru, akwai asbab da suke kawo imani ya ainihin wato ragu. Shi yasa Allah sai ya goya da aiki na ƙwarai. Shi aiki ba zai zama na ƙwarai ba a shari'ar musulunci sai yana da sharaɗi uku: da imani, da ikhlasi, da bin sunna. Duk aikin da za ka yi a duniya, ko na sunna ko na farilla, ka auna shi da abu uku nan. In baka samu ɗaya a cikin wannan ba, to kana da matsala. Na farko, ka yi imani, abin da aka faɗa ɗin nan ka yi imani da shi. In lada ne, in umarni ne, in hani ne, ka yi imani da wanda ya bada umarni, da wanda ya bada hanin, da wanda ya ce zai bada ladan. Kaga imani kenan farko. Sannan ka yi shi yadda Allah yake so a yi.
Shine koyi da shari'a. Sannan ka yi shi dan Allah. Ka yi shi dan Allah. Shi sa Allah ya dunkule su a aya ɗaya. Ya ce wa man aradal akhirata. Aradal akhirata shine niyya ko? Wanda yake nufin lahira. Wa sa'alaha sa'ayaha, kaga aiki. Wa huwa mu'minun, yayi imani. Kenan aradal akhirata shine ikhlasi. Wa sa'alaha sa'ayaha shine aiki akan shari'a. Wa huwa mu'minun kuma yana da imani. Kun ga al-imanu wal ikhlasu wal mutaba'a. Sai uku nan sun haɗu sannan aiki yake zama karɓaɓɓe. Da kuma sallah da ta farillarta da ta nafilarta. Dole mutum sai ya ji ya koyi sallah fa. Komai na musulunci sallah ne. Komai sallah ake. Kullum sai mun yi sallah sau biyar ban da nafila. Azahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Kuma sallar nan biyar ba a ɗaukewa mara lafiya. Akwai sallar salatul marid. Ba a ɗaukewa matafiyi, akwai salatul musafir. Ba a ɗaukewa mai yaƙi, akwai salatul khawfi. Zaka ba ka da dalilin da ka ƙi yin sallah sai in ba ka da hankali. Sannan sallah kullum ita muke yi, ai nafila, ai farilla. In juma'a ta zo sallah ake, in idi ya zo sallah ake, in an yi kusufin shamsi ai sallah, kusufin kamari ai sallah, salatul haja, istikhara ko ai sallah, in ba ruwa ai sallah, in za ka nemi aure kai sallah, in za ka yi tafiya kai sallah, in kana da buƙata a gurin Allah kai sallah, in kai wa Allah laifi kai sallah. Wasta'inu bis sabri was sala. Ai ta yin sallah, haka Allah yake so. Ya ta ganin goshin mu a ƙasa muna nuna ba mu isa ba, sai shine ya isa. Ata zakata, an ba masu haƙƙi haƙƙinsu, an fitar da zakka, an zauna lafiya. Fitina ta kau, tashi hankali ya kau. To kuma ga lada a wurin Allah. Sai Allah ya ce wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ba su da tsoro cikin abin da ya gabata. Tsoron nan shi duk muke ji. Allah ya ce a lahira ba tsoro, abin da ya wuce ba za ka ji tsoronsa ba. Wala hum yahzanuna, ba su yi bakin ciki akan abin da zai zo nan gaba ba. Nan za mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi tuntuɓen harshe ko muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wanda ya ce malam, shin sallar ƙasaru kan dole ne? Wai sallar ƙasar kam dole ne? Kuma ni yaron mota ne, mukan yi sati muna jiran kaya, to anan ma zan iya yin ƙasaru ko sai muna halin tafiyar? To ita ƙasaru dalilin yinta shine tafiya. In mutum yana halin tafiya zai ƙasaru. Sannan in ya je gurin da yake jin zai yana jiran wani abu, shi ma zai ci gaba da yin ƙasaru. Waɗannan dalilan guda biyu su suke sa a yi ƙasaru: dalilin tafiya da kuma dalilin zama a wani gurin da baka yanke kwana nawa za ka yi ba, baka san ranar da za ka tafi ba, ko wani abu ya tsare ka na dole, an ce yaƙi ya ɓarke, ko kuma wata buƙata ta tsaye da kai baka gama ta ba, ko ba za ka gama ta da wuri ba. To waɗannan dalilan zai sa ka ci gaba da yin ƙasaru. To kaga kai a halinka da matafiyi, kullum kana cikin halin ƙasaru. Sai dai fatawar da Abdullahi dan Abbas ya bawa masu yawan tafiye-tafiye, ya ce in ku kaɗai ne ku yi sallar ku ƙasaru, in kuma za ku bi limami mazaunin gida sai ku cika. Shikenan. Malam, mijina ya ce yana son mu yi magana, sai na ce ya bari sai an jima. Sai ce na raina shi sosai kuwa, a cikin maganar ki ba ladabi. Ina son za mu yi magana, ka ce to mai gida yanzu kake so ko sai an jima? Duk abin da nake sai na bari. An kana son kai magana da ni, komai ma fasawa zan yi. Don ma wata magana ta tashi hankali ce kin kashe ta. Amma da wataƙila tsokana ce, ina son mai magana, ka bari sai an jima. To an jima me kike yanzu? Mai gida ne fa, tuwonsa kika ci, furarsa kika sha, ruwansa kika sha, tuwonsa kika ɗaura, a cikin gidansa ma kike. Sai ga akwai raini. Ko ba haka ba? Ko kai ne yanzu matarka kace za mu yi magana, ta ce bari sai an jima. Kaga ba ladabi. Amma hanyar bari sai an jima ma akwai ladabi a cikinta. Mai gida yanzu kake so ko sai an jima? In ƙarasa wannan aikin ko in zo yanzu? Dama akwai wani abu a hannunki, ko kina talge ko kina da, in ƙarasa ko in zo yanzu? Kalmar wannan kaɗai ta kashe masa zafin zuciyarsa. Ko mai gida yanzu kake so yanzu yanzu? Eh, ko kuma to shikenan bari in aje in zo. Shikenan kin aje fushi. Amma watakila ma fa kina kan social media ne. In ba sa aka ci ba. Social media take yi. Ko kuma tana kallon labarinta. Ka gani? Ko tana kallon labarinta, ko ta faɗa gidan Badamasi, ko tana cikin kwana 90. Ka gani? Ko ta faɗa gidan manyan mata. To kin ga dole a yi rigima. Zaka ku daina rena masu gidanku, ƴan uwa. Eh. Dan Allah malam ka ba shi haƙuri.
Au.
Ɗalibinka ne yanzu ma yana wurin tafsirin ka. To kai ka ji abin da ya faru. Da haka da ni da dukkan masu sauraron tafsirin nan muna me?
Ba shi haƙuri.
Da haka duk mun baka haƙuri, ka haƙura. Kaka nuna mana kai, ba ma so mu ganka, ba ma so mu ji ka, ba ma son mu san a gaba kace ko a yamma ko kudu, arewa ko a waje ko a ciki. Mu dai dan Allah ka yi haƙuri. Muna fata kuma ka koma gida zaka ce to malam da duk masu sauraron karatu da na gida da na waje da na waje da na gida duk sun bani haƙuri kuma na haƙura, abin ya wuce kake saki. Yawwa, mu kuma kaga mun yi, an yi kamun kafa da mu, mu mun yi kamun kafa, mun baka haƙuri. Malam mai tambaya yana cewa shi direba ne, ya kaucewa wani sai motar ta ƙwace, sai suka yi hatsari har mutum huɗu suka rasu a motar tasa. Shi ne yake tambayar abin da yake kansa. Ka san tambaya hatsari ba ma ya damu ba da ita sai an zo mana da report na yadda hatsarin ya faru. Duk wanda ya ga yadda direbobi suke ganganci ba zai yi saurin amsa musu tambaya ta hatsari ba. Akwai mutumin da zaka ga ya zo fit ya wuce ka ta dama ko ta hagu, ba ruwansa. Ya ci ko ya yi lodi da awaki da mutane da kaji da shanu da raƙuma. Ya yi lodi wani akan wani, kuma ya zo ya wuce ka da gudu, kuma ga hanya ba kyau. Kuma wannan ne fa zai kashe mutum huɗu, ya zo ya ce maka wai da Allah yana da ulcer, wasu ya yi azumi 60 so huɗu ko ma kuma zai ko ɗaya ba. Sai ka gaya mana yadda abin ya faru, sai mun ga hukumar da ta kiyaye haɗura ta je ta lissafa yadda haɗarin ya faru. Shin ma motar taka akwai birki? Akwai taya? Sannan na biyu, kai kanka ba bacci kake ji ba ko ka sha ƙwaya? Shin ba overtaking kai ba? Gudun speed ɗinka ɗin ya yake? A cikin gari ne ko a waje? Sai mun maka tambayoyi da yawa a kara makalla. So da haka bana amsa ni tambaya akan hatsari har sai mutum ya je ya kawo takardar report na yadda abin ya faru. Hukumar kiyaye haɗura ai za ta zo ta auna, ta lissafa, ta ga inda ka ja birki da yadda abin ya faru. Jama'ar da suke guri a gefe duk za su ba da shaidar abin da suka ga ya faru. Ragowar da ba su mutu ba a ciki za su faɗi abin da ya faru. To sai an tattara wannan gaba ɗaya, sannan ne za mu ga akwai gangancinka, sai ma ji a fille ma kai, ko kuwa a'a kuskure ne sai kai azumi 60 60 sau huɗu. Ai kuskuren ba an yi kuskuren ba sha ake ba ai. Ko? Wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqaba. Ai idan ka kashe da kuskuren ma sai baka fita ba, fita kai ba. Na ganganci shi kashe ka za a yi. So da kai ganganci ka kashe mutane, sai in sun yafe maka. Shi ko wannan na kuskuren shine in an gano kuskuren ka ne, to shine za ka yi 60 60 sau huɗu. Ka yi guda ɗaya ka huta, kamar ka ba da ratar wata ɗaya ka huta, ka kuma yin ɗaya ka huta. Wasu malamai sai su ce wanka kashe mutum huɗu wai kai ƙwaya ɗaya, to ragowar ukun fa? Duk na duba masu cewa azumi ɗaya za a yi, na duk ba su da wata hujja tabbatacciya. Kowace rai sai an mata nata. Haƙƙin Allah sun cewa shine yake haɗuwa guri guda ya zama ɗaya. Kayi zina, kayi zina, kayi zina, kayi zina sau 10, an tashi a maka bulala, ba za a yi goma goma, sai a yi iya ta mutum ɗaya. To amma haƙƙin mutane fa? Saboda haka wannan shine ƙaulin jamhuru, sai ka yi 60 sau huɗu, amma za ka iya rabawa, ka yi 60 sai ka huta wata ɗaya ko wata biyu, kuma yin 60 ka huta, ko shekara shekara kake hutawa dai ka yi dai. Kuma gobe shine zai sa ba za ka iya wannan gangancin ka sake zuwa ka je ka kashe mutane ba. Saboda haka sai ka kawo report tukunna. Sannan Alhaji Adamu Ma'aji ya ba da shinkafa 25 kg, buhu 24. Allah biya masa bukatunsa na alheri. Akwai Alhaji Nasiru Muhammad, Honorable Commissioner of Commerce, ya ba da 50,000 da gero buhu ɗaya. Allah ya saka masa da alheri. Akwai wani bawan Allah da ya turo miliyan 1 je ko Alhaji Awwalu Garo, jiya ya ce min tura masa akawun na gidan marayu, zai tura musu zakka. To ya turo kuɗi miliyan 1, kuma shugaba kaji alert ɗinta ko? Saboda haka Alhaji Awwalu Garo, muna maka godiya, Allah ya saka ma da alheri da ka tura miliyan 1 cikin akawun ɗin marayu. 5,200 daga ɗaiɗaiku, Allah ya biya musu bukatunsu. Akwai bashi akan wasu bayan Allah, Allah ya biya musu. Ina neman miji na gari, Allah ya baki miji na gari. Ina zaune a Bauchi, ina fama da rashin lafiya, Allah ya ba da lafiya. Muna baran addu'a, muna cikin kuncin rayuwa, Allah ya sawaƙe. Zan rubuta jaraba da furta promotion, Allah ya ba da sa'a.
Muna jiran ba mu, mun jima ba mu da lafiya, muna roƙon Allah, to Allah ya ba ku lafiya. Duka mai buƙata ta alheri Allah ya biya masa, duk mai damuwa Allah ya yaye masa, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, Allah ya tsare mana imaninmu da mutuncinmu da rayukanmu. Allah muna roƙonsa afuwarsa da gafararsa da rahamarsa da jin kansa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.
ولد الهلال المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي، رمضان يا ضيف الورى، قد زرتنا في الموعد.